Gwamnatin jihar Jigawa ta ƙara ɗaukar wani gagarumin mataki na samar da matsuguni mai kyau ga al'umma, inda gwamna Malam Umar Namadi ya ƙaddamar da aikin gina gidaje 55 a Dutse, babban birnin jihar ta Jigawa. Daga Dutsen jihar Jigawa, wakilinmu Ali Rabiu Ali na ɗauke da cigaban rahoton.
Gwamnan jihar Jigawa Malam Dr. Umar Namadi ya ƙaddamar da aikin gina gidaje guda 55 da ke kan titin Ibrahim Aliyu Bypass a babban birnin jihar da ke Dutse. A wajen bikin ƙaddamar da aikin, Gwamna Namadi ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta fitar da bashin Naira biliyan 2 domin baiwa hukumar raya gidaje ta jihar damar aiwatar da ayyukan gidaje. Ya ce an amince da kuɗaɗen ne domin ƙarfafa hukumar ta gidaje tare da sayar da su ga al'umma bisa tsari da zai sauƙaƙa samun gidaje masu inganci da arha ga jama'a. Wannan bikin aiki yana daga cikin manufofinmu na baiwa al'ummar Jigawa matsuguni na gari. Ba wannan kaɗai ba, muna da sauran ayyukan gidaje da aka aiwatar a wasu birane da hedkwatar ƙananan hukumomi bisa tsarin ajandar mu mai maki 12. Gwamnan ya ƙara da cewa ayyukan gidajen ba wai samar da matsuguni kaɗai suke yi ba, har ma suna taimakawa wajen bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi. A cewarsa, gwamnatin ta umarci hukumar raya gidaje da ta ɗauki matasa 135 a wani shiri na musamman na koyon sana'o'in hannu kamar aikin POP da fenti a cikin wannan aikin. Gwamnatin jihar Jigawa na ci gaba da ƙara himma wajen tabbatar da ci gaban ababen more rayuwa da samar da ayyukan yi ga matasa. Ana sa ran kammala aikin gidajen ne cikin lokaci domin baiwa al'umma damar mallakar gidaje masu arha tare da ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar Jigawa. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, labaran Muhasa.